الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a daren 14 ga watan Ramadan, daren 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. A cikin waɗannan daren na wannan watan mai albarka mai daraja, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadodinmu a cikinsa, ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a cikin wannan watan, mu da iyayenmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda ba su da lafiya maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Duk wata damuwa da ke damunmu a cikin zukatanmu da gidajenmu da mu'amalolinmu, ya Allah ka warware muna su baki ɗaya. Muna bayani game da hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwa ta gobe kiyama. Hanya da bawa yake samun arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Muna cikin bayani game da hanya ta biyar wadda mutum yake samun arziki da nasara a cikin nan duniya da kuma gobe kiyama. Shine abin da ya shafi biyan buƙatocin mutane da kuma tafiya tare da su a wurin gyara musu al'amuransu na rayuwa. Babu ko shakka babban hanya ce ta nasara a nan duniya da kuma gobe kiyama, wadda har idan bawa ya kula da ita zai samu taimakon Allah Maɗaukakin Sarki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Qada'i hawa'ijin nas afdalu min al-i'tikaf fi masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biya wa mutane buƙatocinsu shi an mafi falala fiye da yin i'tikafi a cikin masallacin manzon Allah. Ka tafi wurin biya ma ɗan uwanka musulmi wata buƙata tashi a cikin rayuwa. Falalar da ke cikin wannan ya fi falalar da a ce ka tsaya ka yi wato i'tikafi a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai ɗimbin daraja da ɗimbin albarka ga wanda ya kasance yana ƙoƙarin biya wa mutane musulmai biya buƙatocinsu. Duk wanda ya kasance yana taimakon bayan Allah Maɗaukakin Sarki, ba ƙaramar falala yake samu ba, ba ƙaramar lada yake samu ba a sunnar Annabi Muhammad, ba ƙaramin taimako yake samu ba daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda falalar taimakon bayan Allah da biya musu buƙatocinsu ta fi falalar yin i'tikafi a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar masallacin manzon Allah, sallah ma a cikin shi tana da bambanci da sallah a cikin wani masallaci wanda ba shi ba, matuƙar dai ba masallacin Makka ba ne, Masjidul Haram, ko kuma masallacin Masjidul Aqsa da ke a ƙasar Ƙudus.
Babu ko shakka sallah a cikin masallacin Annabi Muhammad nafila raka'a biyu tana daidai da wato wanda ya sallah 500 a cikin wani masallaci, kamar yadda hadisai suka zo ingantattu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ƙula alaihi salatu wassalam, manzon Allah yake cewa ahabbun nasu ila Allah anfa'ihim linnas. Mafi soyuwar mutane ga Allah su ne waɗanda suka fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ila Allah, kuma mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah, sururun tudkhiluhu ala muslimin, farin cikin da kake sanyawa a cikin rayuwar musulmi, farin ciki da annushuwa da nishaɗi da kake sanyawa a cikin zuciyar musulmi. Wannan yana daga cikin mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sanya farin ciki a cikin zuciyar bawa musulmi, ki sanya farin ciki a cikin zuciyar baiwa mumina musulma. Babu ko shakka yana daga cikin mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah jalla fi'ila. Aw takashifa anhu kurbatan, ko kuma ka yaye mai wata damuwa da ke damun shi. Aw taqdi anhu dainan, ko kuma ka biya mishi wani bashi da ke akan shi. Aw taqruda anhu ju'an, ko kuma ka kore mai wata yunwa da ke damun shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkaninsu suna daga cikin mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala an amshi ma'a akhin li fi hajatin, kuma manzon Allah ya ce wallahi da in yi tafiya tare da ɗan uwana a cikin wata buƙata tashi, ahabbu ilayya, shi an mafi soyuwa a gare ni, min an a'takifa fi hadha masjidi shaharan, da in yi itikafi a cikin wannan masallacin tsawon wata ɗaya, in ji manzon Allah. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya yi itikafi kusan tsawon wata ɗaya, gara ya je ya biya wata buƙata ta ɗan uwa ne musulmi, gara a ce ya je ya raki ɗan uwa ne musulmi wurin wata buƙata tashi cikin bukatocin shi na duniya. Wannan ya fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zauna ya yi itikafi a cikin wannan masallacin. Yuridu masjidan Madina, yana nufin masallacin Madina. Akhrajahu at-Tabarani, wannan hadisin al-Imam at-Tabarani ya ruwaito shi fil Mu'jam al-Kabir, a cikin Mu'jam al-Kabir. Wa Ibn Asakir, da Ibn Asakir. Albani ya ce hadisi ne kyakkyawa a cikin Silsilatu Sahiha. Babu ko shakka hadisi ne da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa zuwa ka biya ma ɗan uwanka musulmi buƙata, ka tafi tare da shi zuwa ga ganin wata buƙata tashi ta samu biya cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki, in ji manzon Allah, gara a ce ya aikata wannan aikin da a ce ya zauna cikin masallaci ne ya yi itikafi kusan tsawon wata ɗaya, tare da ladar da ke cikin zama itikafi, tare da ladar da ke cikin sallah a masallacin Annabi Muhammad, tare da damar samun kusancin Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk manzon Allah ya fifita zuwa biyar buƙatar ɗan uwa musulmi, ya nuna falalace akan aikata wannan aikin. Babu ko shakka ba ƙaramin aiki ba ne, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Qada'i hawa'ijin nas wa badhlil ma'ruf lahum sababin li husnil khatima. Biyan buƙatocin mutane, haka ma da ƙoƙarin ba su abubuwa na alkhairi a cikin rayuwa, sababi ne ga samun kyakkyawar cikawa, babu ko shakka. Duk wanda ya kasance yana ƙoƙarin shiga wurin biyan buƙatocin 'yan uwa ne musulmai, mazansu da mata, ƙananansu da manya, masu hali da marasa hali, haka ma yana musu kyauta da aikin alkhairi, yana sakan musu fuska, baya baƙanta musu, baya ɓata musu zukata, baya ɓata musu rayuka. Kullum cikin sanya musu farin ciki yake, ta hanyar kore musu yunwa, ta hanyar kore musu kishi, ta hanyar kore musu wani tsiraici da ke a jikukunansu, ta hanyar biya musu bashi, ta hanyar ƙoƙarin Nemo musu abubuwa na rayuwa waɗanda ke sa su farin ciki yana daga cikin sababin da ke sa mutum ya samu kyakkyawar cikawa, in ji malaman sunna. Babu ko shakka, har idan bawa ya samu wannan alkhairin, alamu ne akan cewa a nan duniya zai yi kyakkyawar cikawa, babu ko shakka. Ya ƙula alaihi salatu wassalam, manzon Allah yana cewa: sana'i'ul ma'ruf taqi masari'is su. Aikata ayyuka na alkhairi yana tsare mutum, yana kare mutum daga fadawa cikin miyagun ayyuka a cikin rayuwa, yana kare mutum daga fadawa cikin mugunyar rayuwa. Aikata ayyuka na alkhairi yana kare mutum daga fadawa cikin rayuwa mai kunci, wal afat, da rashin lafiyoyi, wal muhlikat, da abubuwan da ke halakarwa. Wa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Mutane ma'abuta alkhairi, masu ba da alkhairi ga 'yan uwansu musulmai a nan duniya, babu ko shakka su ne mutane da za su samu alkhairi a ranar lahira, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ruwaito shi a cikin littafin shi Sahih. Haka ma Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'i. Wannan babu ko shakka shi ma hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Kaga idan bawa ya kasance a rayuwa ce a koda yaushe yana ƙoƙarin aikata aikin alkhairi ga bayin Allah, sa'an nan yana ƙoƙarin shiga cikin buƙatocinsu, cikin damuwoyinsu, yana kore musu duk wata damuwa da ke damunsu, babu ko shakka bawa zai samu kyakkyawan ƙarshe a nan duniya. Idan ka riƙa wannan hanyar, wallahi za ka samu cikawa a cikin aminci da salama. Za ka mutu kana matsayin musulmi wanda ake fatar ya samu aljanna a gobe kiyama, wanda ake fatar ba zai shiga cikin wani kunci ba a gobe kiyama. Amma idan ya kasance mutum yana ƙoƙarin taimakon bayan Allah maɗaukakin sarki, domin lokacin da kake shiga wurin taimakon ɗan uwa musulmi bawan Allah, lokacin shi ko Allah yake cikin buƙatocinka wurin biya maka su. Khidmatun nas wa qada'i hawaijihim tudhibu af'idatuhum wa tastamilu qulubahum. Hidima ga mutane da biyan bukatocinsu yana jawo maka zukatansu, haka ma yana karkato maka zukatansu zuwa gare ka. Babu ko shakka wanda ya kasance yana ƙoƙarin biyan bukatocin musulmai, yana mai ƙoƙarin musu hidima dare da rana, a dalilin wannan aikin da yake musu zai samu jawo zukatansu zuwa ga rayuwarsa. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki zai sa waɗannan mutane su dinga son shi. Domin babu ku shakka bawa kana samun sai zuciya ta ne a dalilin yi mai aikin alkhairi, a dalilin yi mai hidima, a dalilin kyautata mishi. Kaga za ka samu amfani a nan duniya kuma za ka samu amfani a gobe kiyama. Idan ya kasance kana ƙoƙarin shiga cikin buƙatocinsu, yi musu hidindimu cikin rayuwa dare da rana, sai fa inda ka kasa a wannan halin fa za ka samu Allah maɗaukakin sarki zai baka zukatansu, domin za su dinga son ka, ba za su ji an faɗi wani abu mummuna a kanka ba sannan su ƙyale, saboda wannan alkhairin da ka kasance kana aikata musu, wanda shi kai ba shi ne manufarka ba, amma dalilin wannan abun za ka samu wannan soyayya a cikin zukatansu. Wa hadha matsalabun shar'iyyun, babu ko shakka wannan abu ne da shari'ar musulunci take nema akan kowane mutum wanda ke da hali, maza da mata. Fa fil hadith, ya zo a cikin hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: al-mu'minu ya'laf wa yu'laf, wa la khayra fi man la ya'laf wa la yu'laf, wa khairun nas anfa'uhum lin-nas. Shi mumini yana son mutane, sa'an nan shi ma ana son shi. Mumini shine wanda ya kasance shi yana son bayan Allah, sa'an nan su ma suna son shi. Ba ya kasance ba kai ba a son ka a cikin rayuwa, ka zama firgici ga al'umma, ka zama abin hantara gare su, ba a buƙatar ka baki ɗaya. La, shi mumini yana son bayan Allah, sa'an nan su ma bayan Allah suna son shi. Shi mumini yana son mutane, su ma mutane suna son shi. Wala khaira fi man la ya'laf. Annabi ya ce babu alkhairi ga duk wanda baya son bayan Allah, wala yu'laf, sa'an nan shi ma ba a son shi. Wa khairun nas, mafi alkhairin mutane, anfa'ihim linnas, wanda yafi amfanin mutane, wanda yafi alkhairi ga mutane a tsarin sunnar Annabi Muhammad shine wanda ya kasance yana amfanin bayan Allah madaukakin sarki.
Babu ko shakka sanadiyar biyan buƙatocin mutane da shiga cikin hidindimunsu da rayuwarsu wurin kore musu damuwoyinsu yakan ja maka bayan Allah su dinga son ka a cikin zukatansu. Wanda ya kasance wannan mu'amala ce kyakkyawa wadda annabawan Allah, musamman ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sabon manzon Allah da manyan malaman kirki, Allah maɗaukin sarki ya ji kansu, sun kasance sun ɗabi'antu da irin wannan rayuwar da ya kasance hatta da kafirai suka dinga sha'awar shigowa a cikin addinin musulunci saboda kyakkyawan halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da wannan ya kasance ba Yahude ne, mushriki ne, baya ƙaunar Allah, baya son Allah, amma tare da wannan halin kuma ya kasance yana rayuwa mai daɗi tare da musulmai. A dalilin wannan halin na kirki da yake gani a cikin musulmai sai ya ja shi zuwa ga addinin musulunci. Idan ka zama mutumin kirki, kada ka bakanta ma waɗanda ya kasance kafirai ne. Ba dan an cewa na kafiri ba ne shikenan hantara, tsangwama, izgili, duk ba a buƙatar wannan. Halin kirkinka a dalilin shi sai Allah ya sanya zuciya ta dawo cikin addinin musulunci. Babu ko shakka wannan ɗabi'a ce kyakkyawa ta hanyar taimakon su. Misa a lokacin da ya kasance Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan an je aka yi yaƙi aka dawo aka samu ganima, akwai waɗanda ake rarrasan zukatansu, al-mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake rarrasan zukatansu ba mutane ne ba musulmai, kafirai ne, amma sai Annabi ɗauki wani abu cikin wannan ganimar ya basu. Me yasa? Saboda a jawo zukatansu da hankalinsu zuwa ga addinin musulunci. Babu ko shakka zama taimakon bayan Allah, shiga cikin bukatocinsu yana daga cikin hanyar samun nasara a nan duniya da kuma samun babban nasara ta koli da arziki a gobe kiyama. Rawahu Daraqutni, wannan hadisin al-Imam Daraqutni ya rawaito shi, yana cikin Sahihul Jami' as-Sagir, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wani malami yake cewa ahsan ila nasi tasta'ibad qulubahum fa qala musta'bad al-insana ihsanu. Ka kyautata ma mutane, babu ko shakka za ka yi ƙoƙarin bautar da zukatansu. Idan kana taimakon mutane, za ka ga suna maka da'a, suna maka biyayya fiye da yadda baka tamani a cikin rayuwarka a dalilin wannan alkhairin da kake musu. Amma idan ya kasance ka sakakanci ga mutum, ka ƙyale shi, baka kula da sha'anin shi, baka kula da lamarin shi, ta ya za a yi a wannan halin ka samu damar jawo zuciyar shi? Ko da musulmi ne, ballantana ko wanda ba kafiri ba. A dalilin halin kirki sai ka iya ƙoƙarin jaye zuciyar bayan Allah ga baki ɗayansu. A dalilin kyautatawarka da mutuncinka da kyakkyawan mu'amalarka da shiga cikin bukatocinsu, sai Allah ya baka damar samun zukatansu. Faqala masta'bada al-insana ihsanu, ya ce ya tsawaita ma ake ƙoƙarin mutum wannan fa ƙoƙarin bautar da shi a dalilin kyautatawa. Kana kyautata mashi sai ka ga ya koma maka bawa cikin rayuwarka. Sai ka ga idan ma an ambace ka da wani mummunan abu, wallahi baya so, sai inda ƙarfin shekari. Min al-masa'ib inda ahli salahi wa dhawi al-himam al-aliyya adam qasd an-nas lahum fi hawaijihim. Yana daga cikin musibbin da ke faruwa a wurin mutane na kirki, ma'abuci gyara, mutane ma'abuta gyara, wa dhawil himam al-aliya, sa'annan ma'abuta himmomi madaukaka, in adami qasdin nasi lahum fi hawaijihim. Rashin mutane ya kasance ba sa nufin su ga bukatocinsu. Su mutanen kirki babu ko shakka su a wurinsu suna ganin babban musiba ce a ce ma a waye gari wani bawan Allah bai zo gare shi bai ce dan Allah wani taimaka mini. Shi gare shi gani yake ma babban musiba ce a cikin rayuwa ta, a ce har a waye gari duk wani ya wuce babu wanda ya ce mai ce dan Allah wani taimaka min. Babu ko shakka shi a nashi fahimta su mutanen kirki ma'abuta alkhairi waɗanda ke son aljanna ganin suke ba ƙaramar musiba ba ce. Kaga saɓanin halin mu a yau, idan wani zai zo ya cin maka wani ga buƙata ta don Allah ina buƙatar ka sai min kaza, magani ne na iyali na ba su da lafiya, gida ne abinci ne ke babu, ganin kake duk ya takura maka. Me yasa? Saboda baka san alkhairin da ke cikin shi ba. Da mu ka kasance wurin taimakon bayan Allah Maɗaukakin sarki, kai ko a lokacin ne Allah yake taimakon ka. Duk lokacin da ka kasance wurin biyan bukatocin bayan Allah, a lokacin ne Allah zai dinga ta biyan bukatocinka. Qala Hakim ibn Hazm, Hakim ibn Hazmin Allah ibn Hizam, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya ce: ma asbahtu wa laysa ala babi sahibi hajatin illa alimtu annaha min al-masa'ib. Yace wallahi ban taɓa wayo gari ba sai in ga a ƙofar gidana babu wani ma'abuci buƙata, wallahi al'azim sai na yi zaton cewa babu ko shakka wannan yana daga cikin musibban da suka same ni a wannan wurin. Duk na waye gari idan ban ga wani mabukaci ba, almajiri ne ya zo tsaya a ƙofar gidana, wani mabukaci ne da iyalin shi zo tsaya a ƙofar gidana, idan na waye gari ban ga wani mai neman a biya mishi wani bashi ba, ban ga wani wanda ke buƙatar a bashi abinci ba, ban ga wani wanda yake buƙatar in biya mishi wata buƙatar shi ba, babu ko shakka idan ban samu wannan ba a ƙofar gidana, sai na san da cewa wannan yana daga cikin musibban da suka same ni a cikin rayuwata. So idan ma sun rasa taimakon bayan Allah maɗaukakin sarki, baƙin ciki suke samu a cikin rayukansu, ba irin halin mu a yau ba. Kana ganin ɗan uwanka cikin halin talauci, halin buƙata, sai ya mutu sannan zaka dawo a je wurin jana'iza tare da kai. Lokacin kana da ikon da idan ka ba da kuɗi ne za a iya ƙoƙari cikin ikon Allah wannan musibar tashi ko wannan buƙatar tashi ta kau cikin ikon Allah a cikin aminci, amma ba za ka taimaka mashi ba. Sai lokacin da wannan abun ya kasance a dalilin ajalin shi ko dalilin fanɗarewa ta ya karkace kuma mugunyar rayuwa, wanda abun da ke faruwa kenan a cikin zamanin mu yau. A ƙyale mutane, mutum na da buƙata ya cin maka, tana da buƙata ta cin maka, matar abokinka ce, matar ɗan uwanka ne, matar wani yayanka ne ko ƙaninka, ba za ka taimaka mata ba, ba za ka taimaka ma iyalinta ba, sai sun faɗa cikin wata mummunar rayuwa. A wannan halin za a dawo ana ta wasu maganganu a nan, a dinga zagin yaran ko mai cikin wannan halin. Allah ka ba mu ikon koyi da waɗannan mutanen. Fama za an halina, mu ko me ya samu halinmu ne? Faltabkil bawaki, sai ka samu masu kuka su dinga ta kuka. Me yasa muke bari bayan Allah suna ta kuka? Muna da ikon biya musu bukatocinsu. Me yasa kake barin wanda ke da halin, yana cikin halin jin yunwa, wannan fa kana da ikon bashi abinci amma baka bashi? Me yasa kake da ikon jaye damuwar wanda ke cikin wani halin rashin lafiya ta hanyar siya mishi magani ne ko a kai shi inda zai je ya samu sauƙi cikin ikon Allah, amma baka mishi? Me yasa halin mai kasance haka? Qallal amiluna lillahi, masu aiki dan Allah sun karamta a cikin wannan zamanin. Aktharun nas la yataharrakuna illa li masalihihim. Da yawa cikin mutane, mafi yawan mutane a wannan zamanin ba sa motsi, ba sa gaggawa, ba sa tafiya wurin gyara matsaloli na mutane, ba sa tafiya wurin biyan bukatocin 'yan uwansu, sai fa idan matsalolinsu ne. Wannan fa maslahar rayuwa ta kaɗai damu da ita, amma ɗan uwan shi fa babu ruwa ne, cikin wani bala'i ya shiga bai damu ba, sata zai je yayi, mai ta zai je yayi, mai zai je yayi, babu abin da ke damun shi. Idan shi kan shi dai ya gyaru, iyali ne sun gyaru, su babu ko shakka zai ɗauki walillahi alhamdu wal minna a wannan halin. Amma idan ɗan uwa ne ya faɗa cikin wani hali mawuyaci, babu abin da ke damun shi. Suna tafiya ne kaɗai cikin matsalolinsu na rayuwa a yau, wurin biyan buƙatocinsu, maslahohi na rayuwarsu kaɗai suke zuwa, wa zawatihin, haka ma da na wa'inda ke kusa gare su. Wa in taharraka ahadun li ghairihi fala yataharrak illa li shay'aini. Wa in taharraka ahadun li ghairihi, idan ma wani mutum ya je ya motsa game da wani shi, fala taharrak, to babu abun da zai sa ya motsa shi ma ya je. Idan da a ce wani zai zo ya cin mai da wata buƙata, ba zai biya mai ita ba. Amma da ya koma wurin wani ma'abuci kusanci gare shi, imma abokin shi, imma ɗan uwan shi ne, su babu abun da zai sa kaga ya shiga cikin wannan halin wurin biyar wannan buƙatar ta wannan bawan Allah, sai dan abubuwa guda biyu. Idan ya zo ya ce mishi, ya ce wani dan Allah ka taimaka mini, ba zai taimaka mishi ba. Amma sai wannan mabukacin ya koma wurin wani aboki ne ko wani ɗan uwa ne, ya ce don Allah wane ka taimaka mini, a wannan halin ne za ka ga ya motsa wurin ƙoƙarin biyan wannan buƙatar. Kuma shi ma babu abin da yasa yake aikata haka wannan abun sai don abubuwa biyu. Na farko, liradd jamilin sabiqin wa intizari jamilin qadimin, sai dai dan mayar da wani kyakkyawan abu ko wani kyakkyawan aiki wanda ya rigaya, da kuma jiran wani kyakkyawan aiki da ke zuwa.
Babu abin da sa zai mishi wannan abun, sai dai yana tamanin idan ya mishi za a ga cewa ya burge, za a ga cewa tabbas ya taimaka, za a ga cewa ya yi kaza. Ba a taimakon bayan Allah Maɗaukakin sarki yau a cikin wannan zamanin sai fa idan har za su ma wani aiki cikin rayuwarka. Ba ka shiga wurin taimakon bayan Allah sai fa idan har za ka samu wani amfani a wurin taimakon su. Au na biyu, li rashwatin madfu'atin sabiqa, ko kuma dan wani cin hanci wanda aka bayar wanda ya riga da ya gabata. Wato abin sai kuma ba dan Allah ake ba. Kai idan ya zo ya ce maka wani taimaka min, ba za ka yi ba, sai fa idan zai baka wani abu, ko kuma idan ka mishi saboda nan gaba ka samu wani abu da zai dawo daga wurin shi, ko kuma daga wurin wani wanda ya turo shi. وترتب على ذلك صعيبة الحياة وانتزاع البركة وانتشار الفساد والأمراض، فمتى تصحو الضمائر؟ A dalilin wannan abun kuma abubuwa da yawa suka faru a cikin rayuwar bayan Allah a yau. Aka samu sa'ibatul haya, kuncin rayuwa, wahalar rayuwa, tsadar rayuwa. Me ya jawo duk wannan tsadar rayuwar da ake samu? Babu abin da ya jawo shi illa saboda akwai waɗanda ke da halin biyan buƙatocin mutane amma ba sa yi. Wannan ya mallaki miliyoyin kuɗaɗe bai taimaka ma wannan ba, ta ya za a yi yunwar da take damun shi kuma ta gushe? Wannan yana da halin taimakon wancan, a dalilin wata rashin lafiya da ke damun shi bai yi ba. Kaga babu ko shakka za a samu ƙuncin rayuwa, za a samu tsadar rayuwa, za a samu wahala ga rayuwa a dalilin rashin wannan taimakon da bai mishi ba. Wanta za'il baraka, haka ma aka samu cirewar albarka. Duk abin da aka shiga a yau babu albarka a cikin shi. Kasuwanci babu albarka a cikin shi, iyalai ne babu albarka a cikin su, wuraren ayyuka ne, ofisoshi babu albarka a cikin su, gidaje babu albarka a cikin su, a dalilin rashin taimakon juna. Wanta sharil fasad, haka ma da watsuwar ɓanna, yaɗuwar ɓanna a cikin al'ummar musulmi. Domin idan wance yanzu ka ɗauki misali ga irin mata, wance za ta zo tana da iyalin da an ban mata su marayu ne, amma akwai 'yan uwanta da ya kamata a ce su taimaka mata sun kasa taimaka mata. Waɗannan yaran nata mata, kana tamanin idan babu zuciya kyakkyawa cikin wani hali za su faɗa? Za su koma su dinga zina saboda su dinga samun abin da za su ciyar da kawunansu kuma da iyalansu da iyayensu. Wanda wallahi azim a dalilin rashin taimakon waɗannan marayun da waɗannan yaran maza da mata waɗanda ya kasance iyayensu maza sun riga mu gidan gaskiya, ɓanna ta yawa, zinace-zinace suka yawa, sace-sace yawa, abubuwa ƙwace wannan ya yawa a dalilin wannan abin. Domin idan an taimaka musu za su faɗa cikin wannan halin ne? Ba za su faɗa ba. Su babu ko shakka a rashin taimakon bayan Allah da biyan buƙatocinsu da yaye musu damuwar da ke damunsu, ɓanna ta yaɗu a cikin duniya, bala'uka suka faru, wal amrad, da rashin lafiyoyi kala-kala. Aka samu cutuka ga sunan kala-kala da aka yaɗo cikin al'ummar musulmi saboda an dubi raunin musulmi da ke faruwa a tsakaninsu. Aka bullo da wasu viruses kala-kala aka yaɗo su musamman a irin African countries, musamman ƙasashen Afirka, inda ya kasance a wannan halin idan an yaɗo cutar HIV ko aka yaɗo cutar AIDS ko ga sunan kala-kala wanda suna samuwa ne a dalilin aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Cuta mafi muni, cutar zina, hakan ma da cuta ta luwaɗi da lesbianism, maɗigo da ake samu wurin yara maza da kuma yara mata. Babu ko shakka cutuka suna faruwa kala-kala waɗanda Allah kaɗai ma ya san maganinsu. Me yasa wannan abun yake faruwa? Yana faruwa ne a dalilin rashin su ƴan uwa musulmi ba sa taimakon junansu, ba sa taimakon iyalan wasu, nasu kaɗai ya dame su, al'amuran gabansu kaɗai ya dame su. Amma idan wani zai shiga cikin wata rayuwa, babu abun da ke damun shi a dalilin wannan halin. Mace nawa ce za ta farka yarinya ba ta da malja wala manja illa ilallahi subhanahu wa ta'ala, ba ta da mafaka, ba ta da matsira sai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. A dalilin wannan halin ta je ta aikata abin da Allah baya buƙata saboda ta ci ko ta sha ta samu rayuwa mai daɗi.
A dalilin wannan halin sai ta fada cikin mugunyar rayuwa. Saboda me? An kasa taimakonta. Saboda me? Wani zai fada shaye-shaye. Saboda me? Wani zai koma sare-sare. Saboda me? Wani zai koma sace-sace, kwatar dukiyoyin mutane. A dalilin ba a taimakon shi, wanda idan an agaza mishi aka samu mai abun yi ne ko wani aiki ne, ba zai fada cikin wannan rayuwar ba, saboda an ceto rayuwar shi. Ya Allah ka shigar da mu. Famata tashil dama'ir, to ta ya za a yi ne kuma a samu duk wannan abubuwan su jaye mana gabaki ɗaya? Wa mata yadhharu ta'amul lillahi wahda, ta ya za a yi ya kasance mu'amala ta koma ga Allah shi kaɗai ake yin ta? Ta ya za ya koma ana taimakon bayan Allah madaukakin sarki? Ya Allah ka shigar da mu. Khidmatun nas min sifatil anbiya'i khairin nas, hidima ga mutane yana daga cikin siffofin annabawan Allah wanda su ne mafi alkhairin mutane. Babu wani mutum da fi alkhairi a tun farkon duniya har zuwa ƙarshen ta fiye da annabawan Allah Maɗaukakin sarki, sun fi kowa alkhairi. So hidima ga mutane da taimakon bayan Allah waɗanda ke da rauni yana daga cikin siffofin annabawan Allah. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Falkarimu Yusuf alaihi salatu wassalam, annabin Allah Yusuf, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ma'a ma fa'ala bihi ikhwatuhu, duk da abun da ƴan uwa ne suka aikata mishi, duk da abun da ƴan uwa ne suka aikata mishi. Ka koma cikin suratu Yusuf ka je yadda Allah yake ba da labarin kissa ta abun da ya faru a cikin wannan halin. Sa'an nan idan ka koma littattafai da aka yi game da bayani kan ƙisasul Qur'an, ƙissoshi na Alƙur'ani, duk wani labari da Allah ya kawo a cikin littafin sa, malaman sunna sai da suka bi shi suka samo mai asali, aka haɗo shi, duk wata aya da ke bayani aka tara ta aure ɗaya ga baki ɗaya. Allah ka saka musu da alkhairi. Lokacin da ya kasance Annabi Yusuf mahaifin shi ya haife shi tare da ƴan uwa ne, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita shi akan sauran ƴan uwan nashi. A wannan halin fa suka ɗauke shi suka je da shi wurin kiwo, suka lallaɓi mahaifin shi har ya ba su dama suka je da shi. Duk da mahaifin ya tuna masa cewa yana jin tsoron aje da Yusuf, ƙaramin yaro ne, a da shi a wannan halin karkeci karen daji kuma ya je ya cinye shi, kuma su ba su iya mashi komai a wannan halin, ba su iya taimakon shi ko su agaza mashi. Suka dai ƙoƙarin dai samun dama wurin mahaifinsu, suka je da Annabi Yusuf. Da suka je da Annabi Yusuf a wannan halin fa suka je suka tattaru akan cewa a kashe shi. Wasu daga ciki suka ce a kashe shi, wasu suka ce ba haka ba. A ƙarshe dai fa ajma'u ala an yaj'aluhu fi ghayabatil jibbi. Ƙarshe dai suka ce a sanya shi a cikin wata tsohuwar rijiya. A wannan halin dai haka dai suka yi. Ƙarshe fa Allah Maɗaukakin sarki saboda ya nuna musu cewa shine Rabbul Izza, Allah shine wanda ke taimakon bawan shi ko da kowa ya ƙyale shi baki ɗaya. Sa'an nan matuƙar kana tare da Allah, Allah yana cikin taimakonka a cikin rayuwa. A ƙarshe a wannan halin fa sun mai kaidi kala-kala, suka dawo wurin mahaifinsu da ƙarya. Faja'u abahum asha'an yabkun, suka zo suna kukan ƙarya cewa sun bar Yusufa a wurin kayansu. Ƙarshe dai aka samu karen daji ya zo cinye shi. Duk ƙarya ce kawai suka mashi. Ya sha wahala, ya fita ya shiga cikin hannun wasu mutane, suka yi ƙoƙarin kula da rayuwa ce, abubuwa kala-kala wannan sun cuce shi cuta kala cikin rayuwa ce. Amma duk da wannan abun da suka aikata mashi, jahazahum bi jahazihim wa'awanahum wa'afa anhum wa ghafara lahum. Duk da wannan halin, amma kuma da ya kasance bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, domin shine sunnar Allah Maɗaukakin sarki, duk yadda aka cuce ka kada ka rama. Idan an zalunce ka yi haƙuri ban ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ke taimakon bawan da ake cuta, Allah shi ke agaza ma wanda ake mishi izgili, ake mishi cuta kaidi kala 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 cikin rayuwa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk abin da za su maka kada karama, ka manta da su, kana da Allah Maɗaukakin sarki. Rama cuta wannan bai dace ba. Amma duk da wannan halin ƙarshe sai da Allah ya zo ɗaukaka shi a cikin rayuwa. Ƙa'idar kenan wannan fa, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah yake cewa duk wanda ya kiyaye dokokin Allah sa'an nan yayi haƙuri game da kuncin rayuwa, babu ko shakka Allah bai wulaƙanta lada ta masu kiyaye, masu kyautata bautar Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda ke kyautata mu'amala da Allah. Duk da wannan cutar da ‘yan uwa Annabi Yusuf suka mashi, amma ya kasance bayan sun dawo a cikin garin da ya kasance shine gwamna a ciki, amma da wannan halin sun zo wurin fatauci, suka zo sayan kaya, amma kuma ya cika musu kayansu. Wannan fa bai cuce su ba, bai ci amanar su ba.
Wa'awanahum, ya taimake su, wa'afa anhum, ya musu rangwame, wa ghafara lahum, ya gafarta musu kan abin da suka aikata mishi. A ƙarshe bayan ya ba su labari, saboda shi ya gane su, domin shi annabin Allah ne, ya ce su je su zo mai da ɗan uwa ne, duk da bai nuna cewa ɗan uwan shi ba ne, su je su zo mai da ɗan uwan da ya kasance a wurin can mahaifinsu. Suka ce mahaifinsu ba zai bari ba. Ya ce to idan dai ba haka ba, shi ko fala kaila lakum, ni ko ba zan auna muku abinci ba idan kun zo sayan abin da za ku zo sayi a cikin ƙasata. Aka dai wannan fa suka samu dama shawa hankalin mahaifinsu, ya ba da ɗan uwa Annabi Yusuf aka zo da shi. Duk da dai tsoron da ya jiya kan abin da ya faru da wancan ɗin nashi na farko, amma duk da wannan halin bai yanke tamani ga rahamar Allah ba, da cewa duk tsawon lokaci Allah zai iya dawo mai da Annabi Yusufa. A ƙarshe ko sai da Allah Maɗaukakin sarki dawo mai da shi. Bayan ga wannan halin fa suka ce mashi la'anta Yusuf, ai kai ne Yusuf ko? Yace tabbas ko ni ne, kaza da kaza, ba su labari. Ƙarshe dai ya fi musu. Wannan shi ake buƙata. Duk yadda mutum ya cuce ka, in ka samu dama taimaka shi don Allah, kada ka damu. Ba Allah kake nemai baka lada ba, zai saka maka. Musa alaihi salam, idan ka dawo ga kissa Annabi Musa alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi, lamma warada ma a Madina wajada ummatan minan nasi yasquna wa wajada min dunihim imra'ataini mustad'afataini rafa'a al-hajara 'an al-bi'ri wa saqa lahuma hatta rawayat aghnamahuma. Annabi Yusuf lokacin da ya gudo daga ƙasar Masar game da sharrin Fir'auna da mutane ne da suke so su kashe shi, a wannan halin sai ya zo cikin ƙasar Madiyan. Bayan ya zo ƙasar Madiyan sai ya samu wasu mutane yasquna, suna shan ruwa a wurin wata rijiya, amma mutane taron su cincirin ya yawa a wannan halin, ga su kowa shan ruwa kaɗai yake, suna sha da dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'ataini, sai ya samu wasu mata a gefensu, sun koma gefe sun tsaya tare da dabbobinsu, mustad'afataini, waɗanda ke da rauni, domin halin ya mace mai rauni ce. Amma dan an maka cewa waɗannan 'yan matan mutanen kirki ne, sun san kunya, ba su je sun shiga suna gwamatsu da maza ba, ba su je sun shiga ba suna gardama da su da maza ba. Wannan ya bugi jikinta, ita ma ta bugi jikin shi. Bayan Allah ne suka koma a gefe suna jiran buɗe wurin Allah Maɗaukakin sarki. A wannan halin Annabi Yusuf, Annabi Musa sai ya gansu, rafa al-hajara, sai ya ɗauke dutsen da ke akan wannan rijiyar, domin su ba su iya ɗauke wannan dutsen, anil bi'ri, game da wannan rijiyar, wasa qalahuma, ya shayar da su, hatta rawiyat aghnamahuma, har sai da dabbobinsu suka ƙoshi. Kadiba cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki, duk inda bayan bawan Allah ya samu kanshi yana da hali, taimakon bayan Allah yake yi. Wannan shine siffa ta bayan Allah. Duk inda ka samu dama aiki alkhairi yi, baka san ko Allah zai sake baka irin wannan damar ba. Haka ma wa hahiya Khadija radiyallahu anha, ga Khadija the greatest woman, babu ko shakka mace mafi nagarta, mafi kima a tarihin addinin musulunci, a tarihin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata ga Annabi Muhammad. Taqulu li zawjiha sallallahu alaihi wasallam, tana cewa mijinta manzon Allah. Wannan zai muna bayani akan cewa idan za ka yi aure, ko me ake, ka tsaya sai ka dubi matar da ta dace irin shawarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin ne za ka zauna gidan aurenka cikin aminci, babu matsala, babu damuwa, babu kunci, babu takura, saboda kun haɗu akan Allah, sa'an nan za ku rabu kan Allah Maɗaukakin sarki. Khadija, bayan Annabi Muhammad ya fito daga kogon Hira, ya je ya ga mala'ika Jibril a lokacin da wahayi na farko ya fara zo mishi, ya dawo gida cikin firgici yana kiran mata, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, na ga bala'i yau cikin rayuwata. Ƙarshe mai take ce mishi? Ba ta yi kururuwa ba, ta ruga, saboda ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin imani da son da take ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce kalla, a'aha, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka bar abada. Na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba har abada. Mijinta ya je ya ga bala'i, ya dawo gida cikin firgici.
Bata ruga a guje ba saboda ya ce mata gashi na je na ga bala'i. Sa'an nan bata ce ba shi ba ne, amma a wannan halin mai tace? Tace a'a, ta kwantar mai da hankali, ta sa mai nutsuwa a cikin zuciya ta ce mishi wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Kamar ka ce me yasa? Sai take ce mishi innaka latasulur rahima, kai fa lalle kana sadar da zumunta, wa tahmilul kalla, sa'an nan kana haɗe fushi, kana haƙuri wannan fa, wa taksibul ma'dum, sa'an nan kana ba wanda bai da, wa tuqur daif, sa'an nan kana liyafa ga baƙo, kana karrama baƙo, wa tu'ina ala nawa'ibil haqq, sa'an nan kana taimako akan buƙatoci na gaskiya cikin rayuwarka. Ta ya za a yi mutum irin ka, mai irin waɗannan siffofin, mutumin kirki iri na albarka, mijin alkhairi, Allah ya wulaƙanta ka? Allah ba zai maka wannan ba. Bisa ga wannan ya kasance sai da ko Annabi Muhammad ya kasance ga rayuwar shi. Fa kana alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya kasance idza su'ila hajatun, idan aka tambaye shi ta buƙata, la ruddu sa'il an hajatihi, bai maida mai buƙata idan ya tambaye shi game da buƙatar shi. Idan wani zai ce ma Annabi Muhammad ka taimaka mini kan kaza, Annabi bai cewa la, babu. Ya ƙula Jabir, Jabir ɗan Abdullahi Allah ya ƙara masa da yake cewa masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shay'an qattu, ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba da ɗai, faƙala ya ce la, ya ce a'a, ba a taɓa ba da an ce basuwa yake yi, saboda shi Muhammad ne ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin sallallahu alaihi wasallam fil akhirati wal ula. Annabi Muhammad kyautar da yake yi ya fi ƙarfin kyautar da iska yake wannan fa. Annabi yana ba da kyautar da la ya khasha al-faqr, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Haka halin Annabi Muhammad yake, duk wanda zo da buƙata, musulmi ne ko kafiri, Annabi na bashi saboda kyakkyawan mu'amala. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kadiba irin wannan halin Khadija, duk da Annabi ya kasance Khadija ta mishi wannan taimakon, sai da ya kasance idan an tambayi manzon Allah game da halin Khadija, babu ko shakka yakan ambace ta da alkhairi, yakan faɗi alkhairin Khadija. Sai ce saboda ta taimake ni a lokacin da kowa ya bai taimake ni ba, ta agaza mini a lokacin da kowa ya ƙyale ni, ta so ni a lokacin da kowa ya kyamace ni. Ta ya za a yi ni ko ba zan so ta a cikin rayuwata ba? Allah ya ƙara ma Khadija daraja, ya ƙara mata albarka. Wa ala hadha almanhaj sara as-sahabatu was-salihin, akan wannan tafarkin ne, irin wannan siffar da waɗannan halayen kyawawa, sahabban Annabi Muhammad da mutanen kirki suka tafiyar da rayuwarsu akan shi. Su ma sun kasance suna koyi da irin wannan rayuwar ta Annabi Muhammad. Kana Umar radiyallahu anhu, Umar Allah ya ƙara masa yadda ya kasance ya ta'ahadul aramila wa ya'ti lahunna bil mal, yakan ƙoƙarin bibiya halayen al'aramila, zawarawa, haka ma yakan je ya ɗebo musu ruwa wannan fa. Idan ya san da cewa akwai wata mace a cikin wancan gidan tsohuwa ce tana da marayu, yakan je da kanshi, matsayin shugaba na muminai, matsayin shugaban ƙasa gabaki ɗaya, amma ya je ya ɗauko bahun abinci akan wuya ne, ya je ya ɗauko abu mai wannan fa ya zo ya kawo, ya tsaya girka musu abinci cikin gida su ci, saboda kyakkyawan halin wannan sahabin na Annabi Muhammad. A ina ya koyo wannan ɗabi'ar? Ya koyo ta ne wurin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasance suna taimakon bayan Allah Maɗaukakin sarki, su ma ba sa jin tsoron talauci saboda sun san Allah shi yake basuwa. Wa kana Abu Wa'il, Abu Wa'il ya kasance ya tufa ala nisa'il hayy, yakan tafi ya je ya zagaya cikin garinsu wurin matattaki wannan fa, wa ajaizuhunna, da tsahin matan da ke cikin wannan garin nasu, kulla yaumin, a cikin kowane ne, fa yashtaghi lahunna hawaijahunna, sai ya je ya siyo musu bukatocinsu, wa ma yuslihunna, da abubuwan da ke gyara musu rayuwa. Sukan je su dinga wannan alkhairin kyauta saboda me suke nema? Aljanna suke nema, wadda ba a samunta da kasala, wadda ba a samunta da mako, ba a samunta da rowa. Dole sai ka ciro ka basuwa dan Allah kawai. Fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, daga Annabi Muhammad ya ce kana tajirun, wani ɗan kasuwa ya kasance yudayinin nasa, yana ba mutane bashi.
Fa idza ra'a mu'siran, idan ya ga wanda ke cikin halin tsanani, wanda ya baba shi amma kuma bai da ikon biya, qala li fityanihi, sai ya ce ma 'yan aiki ne waɗannan samarin da ke cikin shagon shi, tajawazu anhu, ku ƙyale shi, kun ji, ku rangwanta mishi, la'alla Allah an yatajawaza anna, mu ma muna fatar akila Allah madaukakin sarki ya rangwanta muna. Fatajawaza Allahu anhu, sai Annabi Muhammad ya ce sai ko Allah ya rangwanta mishi a dalilin sauƙi ga bayan Allah madaukakin sarki. Fi sahihain an Abi Huraira. Me yasa 'yan kasuwanmu ba za su yi koyi da wannan ba? Babban nasara, babban albarka cikin rayuwa. Kana ɗan kasuwa, ka taimaka bayan Allah, ka ji tausayin su, ka rage tsadar abincin da ke cikin abin da kake saisuwa, kayan abinkan da kake saisuwa da mutane ke buƙata, kai discount, ɗan uwa musulmi. بعث الحسن البصري قوما من أصحابه في قضاء حاجة لرجل. الحسن ابن أبي الحسن البصري يا أيك wasu mutane daga cikin ɗaliban shi game da biyan buƙatar wani bawan Allah. Wa qala lahum, sai ce musu, murru ala Thabitul Bunani, ku wuce wurin Thabitul Bunani, fakhuduhu ma'akum, sai ku tafi tare da shi. Fa'atu Thabitan, sai suka zo ko wurin Thabit da wannan umarnin da malamin sai ba su. Suka zo wurin Thabitul Bunani, shi ma babban malami ne. Fa qala, sai ce, ana mu'takifun, ni fa itikafi nake yi. Faraja'u ila al-Hasan, suka dawo wurin al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, suka bashi labari. Fa akhbaru, suka bashi labarin ga abunda Thabit al-Bunani ya ce, itikafi yake yi. Fa qala, sai ce, qulu lil A'mash, ku je wurin A'mash Sulaiman bin Mihran, Allah madaukin sarki ya ji kansa, babban malamin hadisi, malamin al-Imam al-Bukhari. Amma ta'lam anna mashyaka fi hajatin, hala baka san da cewa ba tafiyar da zaka yi a cikin wata buƙata, fi hajati akhikal muslim, a cikin wata buƙatar ɗan uwanka musulmi, khairul laka min hajjatin ba'da hajjatin. Halam baka san da cewa ka tafi zuwa ga biyan wata buƙata ta ɗan uwanka musulmi ba, ya ce wani raka ni wuri kaza, ya ce wani don Allah mu je ka kai ni wuri kaza, baka san da cewa tafiyan nan da zaka yi ba ya fi maka alkhairi fiye da kai aikin hajji, bayan wani aikin hajji ka sake wani aikin hajji. Hala baka san da wannan ba. Faraja'u ilaihi, suka dawo wurin shi. Fataraka itikafu, sai ko ya ba itikafinsa, wa dhahaba ma'ahum, ya tafi tare da su, saboda ya ji an bashi falala, an gaya mai magana wanda duk magana irin wanda yake son samun alkhairi a wurin Allah. Ka tafi buƙatar dan uwanka, idan ya ce wani dan Allah ya min kaza, yi mishi idan kana da hali. Ya ce dan Allah wani raka ni wuri kaza, je ka raka shi. Ta ce dan Allah wance raka ni wuri kaza, raka ta. Babu ko shakka zaka samu alkhairi a wurin Allah, zaka samu lada mai dimbin yawa, saboda ka jaye mai damuwar da ke damun shi, ka faranta mai zuciya. Shigar da farin ciki a cikin zuciyar bawa lada ake baka, tsarin sunnar Annabi Muhammad. Dan uwa musulmi, iqdil hawa'ij mastata'ta wa kulli hammi akhika fariji li hammi akhika fariji, fali khayri ayyamil fata yawma qada fihi al hawa'ij. Ka biya bukatocin ƴan uwanka duk yadda ka samu iko, sa'annan ka kasance mai kurin ya damuwar ɗan uwanka na ɗan uwa musulmi. Fali khayr ayyamil fata yawmin qada fihi al hawa'ij, mafi alkhairin kwanuka, yinnai, shekaru, rayuwa ta saurayi ta bawan Allah shine lokacin da ya kasance ka biya bukatocin ƴan uwanka musulmai. An-nasiha, hawil kulla yawmin, ka yi ƙoƙari ya kai ɗan uwa musulmi a kowane wuni, an taqdi hajatan li akhin min akhwatik, ka biya wata buƙata daga cikin buƙatocin ƴan uwanka, walau bis su'ala anhu, ko da ka dinga tambaya kan shi ne, ina wani ne, ka dinga wannan, aw du'a lau, ko kuma ka dinga mishi addu'a. Domin addu'a ga ɗan uwanka alhali bai sani ba, babu ko shakka karɓaɓɓiya ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kasance kana biyan buƙatocin ƴan uwanka duk wuni. Safiya ta waye gari wannan fa aka zo nuni, kada ka yadda wunin ya wuce ba tare da ka biya wata buƙata ta ɗan uwanka ba. A lokacin ne kake samun alkhairi cikin rayuwarka. Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa. Allah ka sa alkhairi da albarka a cikin rayuwarmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.